Mafi yawan lokaci akwai labari da mukan yawan faɗa na an ce Malam Aminu Kano ne ya faɗa a littafinsa da ya na 'yan labaru na Kaifafa Basira. Wai kura ce ta zo za ta sha ruwa, sai ta ga ɗan akuya a gurin. Sai take cewa, "Kai ka zage ni waccan shekarar." Sai ya ce mata, "Wallahi ni ban shekara ba ma a rayuwa." Sai ta ce, "To ɗan uwanka ne." Sai ce, "Wallahi ni kaɗai ne a gun babata, ni kaɗai ta haifa." Ta ce, "Sai na cinye ka to." Ya ce, "Magana kenan." Ce daman dai abin da yake so cinye ni ne. Wancan laifuka da kike ƙaƙƙaga mun duk kawai kamun kamun ne.
Ban san da su ba.
Ba su ma.
Babu.
To da yawan maza su suke buɗe ƙofar da matansu za su gane cewar za su ƙara aure ne don gazawa. Da yawan lokaci namiji yana zaune da matarsa tsawon shekaru, ya iya ya danne duka abubuwa na rashin daɗi ko na ɗan adamtaka da yake faruwa a tsakaninsu, baya tashi fito da su sai lokacin da ya sake yin aure. Ɗaya kenan. Na biyu sai rawar ƙafa. Wataran in ya tashi yin auren nan zai fara rawar ƙafa da tsalle da kankajere, kai za ka ce bai taɓa sanin wace ce mace ba. Wani yana da mata biyu ko uku, ta huɗu zai yi. Na uku, tozartar da haƙƙinsu. Akwai wanda lokaci in yayi zai ƙara aure ko me, daidai da mu'amalar auratayya da matan sai ta ja baya ya daina kula su. Wasu kuma su ji wasu maganganun sirrinsu mijin ya fitar da su. Kin ga waɗannan abubuwan guda uku suna saka mace ta gane cewar aure da mijinta ya tashi ɗayan biyu ne, ko gazawa ne ko zallar wulaƙantarwa aka nufi a ci mata mutunci. Kawai ci mata mutunci aka tashi a yi, shi ya saka duk waɗannan abubuwan suka zo. Shi ya saka a ƙarshen tambayar za mu ɗan ba da shawarwari ga maza. To amma ya abin yake? Abin yadda yake shine wancan labarin na kura. Allah cikin hikimarsa da tsari da zubin halitta da yi ya saka wa komai abin da zai buƙatu gare shi. To daga cikin abubuwa na gama gari wanda suke irin sun fito zahiri sosai wanda mutum zai buƙata musamman namiji shine mace fiye da ɗaya. Ba lallai ya buƙace ta kaɗai na mu'amala auratayya ba. Mu duba wani hadisin mu kalli mafhumul muhalafa ɗin shi. A ce duniya ba za ta tashi ba sai ya zama namiji ɗaya yana lura da mata 40. Au kama ja'a fi nas. Wayannan mata 40 shari'ar mu ta musulunci ta halatta namiji ya auri mata 40 ne?
A'a.
Suna ƙarƙashin kulawarsa. Wasu ƙanne, wasu ƴan uwa, wasu kaza, wasu mata. To shu'uni namiji ya lura da al'amuran mata wata ɗabi'a ce ginanniya a cikin ɗabi'un maza. Abin da ba sa iya rayuwa ba shi. Shi ya saka Allah yana cikin will balance da alignment da namiji yake samu idan yana da subject waɗanda yake lura da su da yawa mata. Mukan iya da manazarta da yawa sukan iya gane uba da yake da 'ya'ya mata da yawa. Iya mu'amalarsa da tausayinsa da iya saurarensa yana bambanta. Tunda a mafi yawan gida za ki ga uba ya fi sabo da 'ya'ya mata, mazan sun fi sabo da babarsu.
Babarsu.
To wannan mai 'ya'ya matan ɗabi'arsa ma tana iya canja. To haka shine balance ɗin namiji. Shi ya saka da yawa in mun zo a tambaya shigen wannan ta gaba, za ki ga lokacin da shekarunsa suka ɗaga, in ya auren ya auro ƙarama ko kuma wata matar yana iya haƙuri da abin da baya haƙuri da shi.
Sosai.
‘Ya'yansa ne yanzu suka taso, yanzu yana koyon wani abu, yana jin wani abu a jikinsa fiye da wanda da ba shi da su da na wasu yake mu'amala. To na biyu kuma shine Allah subhanahu wataala ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal banina wal qanatiril muqantara. Abubuwan ni'imomi ne guda uku manya manya. A cikin su Anty Lami akwai 'ya'ya, akwai dukiya, akwai mata. Amma sai Allah ya ce bisa hikimarsa ya saka wa maza tsananin sha'awa da buƙatuwa daga abubuwan nan uku.
Amma a lissafin sai ya fara da mace. Nisa. Wato har akan kuɗi, shi yasa kuɗi bai da kima a gun namiji lokacin da yake son ki. Ya sa su ya nemi mace ne ba wani da buƙata. Ke ce za ki zo saboda ke ba a sa miki wannan a ɗabi'a ba, kina matarsa ko ba a sa miki zuyyina linnasu ba, ke ba a sa miki ba, za ki ga dan me zai wahalar kansa akan wance, dan me zai je yana ta yin kaza. Sannan na uku, akwai ƙaddarar rayuwa. Allah cikin tsarinsa da zubi da yawa rayuwa, mata sun fi maza yawa. Kuma akwai shi koyarwar a cikin wancan hadisin cewa namiji zai kula da mata kaza. Kinaya ce ta matan suna da yawa. Abu na huɗu da za mu ƙarƙare da shi shine, ko a aljanna in Allah yana bayanin hurul ain, ku kula za ku ji ana faɗar su da jam'i. Wanda da a ce shigar kamala tana saka namiji ya tsaya ga mace ɗaya, cikar kamalar mace, da hurul ini tana da cikar kamalar da ba zai buƙatu zuwa ga wata. Da matarsa ta duniya da za a shiga da ita aljanna, wanda za ana ma fi su dore mingilin a cire mata damuwar da take ranta, shi ma an cire mata, da zai wadatu da ita. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga dalilan da namiji yake ƙara aure. Rusassun dalilai. Bari mu faɗi guda uku saboda lokaci. Rusassun dalilai shine faɗan laifinki. Kar ki ɗauka. Don't take it personal. Ta ɗan akuyan can ne. Duk sanda zai aure yake faɗan laifukanki, ki auna jiya kika fara.
To na daɗe ina yi amma.
Me yasa da duk baka da yanzu ka samu dama? Kawai ki gaya ma ɗan aku, kawai ka je dai ka ƙaro mana.
Kawai shi kenan, mace ce dai irin ki zai je ya Kawai.
Manta. Sannan daga cikin rusassun dalilai da mata suke sawa, buƙatuwar auratayya. Daman mu ma na gidan lallaɓa muke, ni ma ɗin ta gidan lallaɓa nake. In a ɓangaren auratayya ba biyan buƙata ta nake samu ba. Me yasa zai je ya ƙaro wata? To a cikin nan a gurin akwai amsa guda biyu. Akwai sha'awa daban da ƙarfin biyan buƙata daban. Wasu da yawa maza sha'awarsu tana rinjayar ƙarfinsu. So lokacin da suke neman wasu matan ba don suna buƙatuwa gare su ba ne, don suna son su ne, suna da sha'awantuwa zuwa gare su. Sannan na biyu, ba yardstick ba ne cewar wai don kina mace guda ɗaya wai in ya kasa biyan buƙatar ki zai kasa biyan buƙatar ki kuma na gaba ɗaya. Abin da suke yawan faɗa mana zarta da zurfi shine suke cewa ita mu'amala ta auratayya wani lokacin kamar wuƙar fa'awa ce, sai da jan taɗi. Da yawan mata da aka ƙara wa aure suka nutsar da zuciyarsu ko Allah ya sa ba su tada hankalinsu sosai ba. Anty Lami, da za ku tattauna za su baki labarin har mu'amala auratayya tana canjawa kafin mijin ya yi aure. Wataran da yawa haka yana faruwa. Yadda saboda ƙarin mata ba kamar responsibility ba ne na in kana da ₦100 za ta ishe ku biyu abinci, na uku in ya zo za ku gaza. Ba haka ba ne. Abin da malamai suka faɗa, gaɓar da ake amfani da ita, aka fi amfani da ita, tana fin ƙarfi. Shi yasa fatocinmu na hannu da na ƙafa da muke yawan amfani suke fin na jikinmu, cikin jikinmu wayanda baka buɗewa yawanci ƙarfi. Wannan wani abu ne dai is more logical wanda medical practitioners ko professionals za su iya proving ɗin shi ko su proving ɗin shi otherwise. Amma dai yawanci wannan tajriba ya nuna haka. To dalili shine wannan da muka ce gurgun dalili, ba lallai domin buƙatuwa na jima'i namiji yake ƙara aure ba. Shi yasa a bahaushiyar al'ada akwai auren ɗauki buta, kai buta. Aure ne da dattijon ya manyantun da ba shi da buƙata ma to na abu na mu'amala auratayya, amma zamansa da macen for will balance yana buƙata. Ita ma zamanta da namijin for will balance yana. To wataran shi ma haka namijin, musamman wanda ya taɓa aure. To don me summing up, kada ki ɗauki ƙasƙanci don mijinki zai ƙara aure. Da ƙasƙanci ne ta tabbataccen magana, sai na Rasulullahi ya fi son Aisha fiye da duka matansa. Amma ya ƙaro mata guda takwas ko wani abu makamancin haka bayan Aisha. Idan kyau ne da cikar asali da kamala da ɗabi'a, babu kamar Nana Fatima. Ƙarewar kyau An ce sun tafi kowa kama da Sayyidina Rasulullahi. Tarbiyya ku daga gidan annabta take. Amma an ce Sayyidina Ali ya yi ƙoƙarin ƙara aure saukan, duk da dai ya tabbata bai ƙara ba sai bayan wafayar rasuwarta. To kin ga ba wulaƙantarwa ba ne, ba to dan take fasa ƙarƙarewa. Kuma a minti 1 da muka ce za mu ba maza shawara, mu gane ƙarin aure is a serious transformation, canji ne mai hatsari sosai a gida. Ba magana ce na riga kawai wai zan ɗauko sabuwar riga, zan ɗauko abu ba. Za mu samu lokaci mu faɗi abubuwan lura, amma dai duk wacce za ka ƙaro wa aure, ka kalli maslahar rayuwarta, ka tausaya mata, kuma kai abubuwan na hikima. Kuma auren gaba sadakin na baya. Duk mai hankali ma in za ka aure ta, ta ga ka tozartar da ta gida, Wallahi lasisi ne na ta gudu.
Ta gida. Sosai.
Kuma Allah zai iya jarabar ka. Duk laifin da za ka aibata wannan da ita kuka shekara 10, to ai ko gaigayar jikinka take yi tunda baka mutu ba har yanzu, ai ya kamata ka ɓoye mata. Sannan na uku, kada ka haɗa mata abin biyu su yi mata yawa. Gashi ka ɗauko kishiya, kana cewa wai sai ta zauna tare da ita, sai ta yi mu'amala da ita. Kai fa ba zaɓo ma akai ba.
Shi ne. Kai ka
Zaɓa kai, ita kuma ba ita ta zaɓe ta ba. Kuma ka zo ka imposing a kanta, kuma kana mata bita da ƙulli. A shari'ar mu ta Musulunci, duk abu mara daɗi in ya samu mutum, ana yin bibitarsa da wani abu na lallashi. Shi yasa muke da har mut'atut talaq, ko sakin ta kai ma za ka yi mata wata kyauta ta saki, wai ta samu sauƙi, ta samu kayan zawarci. Balantana ƙaro aure, a Bahaushiyar al'ada aka ce akwai kayan faɗar kishiya, akwai tausar ƙirji, akwai kaza.
Faɗar kishiya.
Ba laifi kai mata ba, amma wani abu ne da rai baya so ya faru. To saboda haka da Allah mu daina ɗaukan gaɓar ƙarin aure lokacin fito da gazawar matanmu, ko lokacin tozartar da su a gun waɗanda za a aura ko a danginmu, ko kuma lokacin aibata su ta fili da fili. Da Allah mu kauce wannan, mu bar su su ji da abu ɗaya. In mun kasa mu lallashe su, mun kasa mu ba su ɗan wani mafita, a'a mu to mu bar su su ji da shi. Da yawan aurenmu yana da tasiri. Wasu matan da yawa suna da hujja ta zahiri. Kana nan da ƙyar kuke cin abinci, ka kasa biyan kuɗin haya, ko kuma kuna rayuwar ku haka haka, ala cuta ala magani. Ya za ta yi munna ka kirawo wata kuma ka ce ta zo ita ma a rayu da ita? So da haka mu kalle shi, mu daina kallon ai halal ne, annabi ai a halal nawa ne. Hujibatin nari bi shahwat wa hujibatil jannati bil makarih. An lulluɓe aljanna da abubuwan ƙi, an lulluɓe wuta da abubuwan so. In ma mai kyan ne, zai iya yiwuwa mai tsauri ne ai. Jahadu fina, sai an dage. Wannan shine kaɗan a hulasa, shine ba wulaƙanci ba ne, duk abin da ya faɗa da gangan yake, neman hujja yake. Kai ko namiji ka yi haƙuri, ka janye faɗan laifukan sai wani lokacin kuma.
To, Amin, amin, to insha Allah.
Allah ya taimake mu.